In ba mu koma mun inganta aikin 'yan sanda ba da kuma cewar inganta rayuwar 'yan ƙasa, kullum waɗannan ɓata garin za su riƙa samu suna cusa ra'ayi, walau na irin waɗannan violent extremism ko kuma dai wasunsu. Yanzu misali, in kika lura, duk wata 'yar ƙananan sana'a za ki ga mutum da babur ko kuma wani da kemis, sai ki ga ainihin mai garkuwa da mutane ne ya bashi jari. To sai waɗannan abubuwan an gyara su kafin a gaskiya mu sami a galaba kan matsalar tsaro, saboda jami'an tsaron suna bakin ƙoƙarin su, amma akwai iyakar yadda za su yi, sannan kuma a inganta zamantakewa.
Shin da gaske ne hare-haren na ƙaruwa a tarayyar Najeriya?
To alhamdulillah, Malama Fauziya, mun fitar da ripotinmu na watan 3, wanda kuma idan kika raba shekara kashi huɗu ya kawo ƙarshen zango ɗaya na farko kenan, abinda da turanci muke ce ma Q1. To ya nuna mana lalle kusan duk akwai ƙaruwan a wani ɓangaren, amma kuma in ka haɗa da abin da ya faru misali ƙarshen zango na huɗu na shekara 2025, ba wani ƙaruwa ba ne, illa ɗai yadda ake yayata abubuwan da suka faru ɗin, har dai misali kafafen yaɗa labarai na jaridu da na social media.